Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda za mu rinƙa kawo muku labarai kala daban-daban wa'inda za su ilmantar da ku, su faɗakar da ku, kuma su nishaɗantar da ku. Sunana Lima Auta, kuma da ni za ku rinƙa kasancewa a cikin wannan shiri namu. A yau muna ɗauke da labarinmu mai suna Labarin Soyayya. Ku daga jin wannan title ɗin kun san akwai abubuwa mabambanta. Labarin soyayya fa aka ce. Na san za ku tsinci abubuwa da yawa. Ba dai zan ce komai ba, ku biyo ni don jin abin da zan zo muku da shi. Bismillahirrahmanirrahim. Labarin soyayya kashi na ɗaya. Babban titi ne ɗauke da manyan motoci da ƙanana. Zaune take cikin napep tana ƙarewa ko'ina kallo, tare da kallon jama'ar da ke kai kawo a ƙasa. Babu wata walwala a kan fuskarta, baƙin ciki lulluɓe da zuciyarta. Ranta a ɓace ta ɗago tana ƙarewa ko'ina kallo. Wata ƙwallar baƙin ciki ce ta fara taruwa a cikin dara-daran idanunta. A hankali ƙwallar take zagaye kyawawan idanun nata. Wani ƙaramin ƙyalle ta ɗauko a cikin 'yar ƙaramar jakarta. Ta goge hawayen da ya samu nasarar silmiyo mata. Kamar ba ta yi hawaye ba ta ci gaba da jan ɗan ƙaramin numfashi yayin da take wasa da yatsun hannayenta. Har suka isa wajen da ake ba da hanya sakamakon danja ta tsayar da su. Garin kalle-kallenta ta hango wani saurayi dogo mai matsakaicin haske, sanye yake cikin maroon ɗin yadi. Kalar ta amshi fatar jikinsa, cikin baƙin takalmi, hularsa ma baƙa ce, hannunsa ɗauke da agogo. Ya saka siririn farin gilashi a fuskarsa. Yana riƙe da manyan wayoyi guda biyu. Babu shakka ba du mace bace za ta kalle shi ba ta yi sha'awar ƙara kallonsa ba. Ba shi da ƙiba, sai dai ga dukkan alamu shi ɗin mutum ne mai barkwanci da son wasa da dariya. Ganin yadda yake kallon budurwar da suke shirin tsallako titi tare da ita, yana washe mata fararen haƙoransa. Yayin da ita ma take mayar masa da martanin kallon cike da nuna ƙauna da muradin kallo. Hannunta riƙe cikin nashi, duk da cewa ita yarinyar ba fara ba ce, amma da ganin fatar ta ka san kalar man da take amfani da shi ya amshe ta. Ba ta da wata ƙiba, ita ma kamar dai shi, amma ya fi ta tsayi. Sai dai kana kallon ta ka san akwai albarkatu tari-tari a jikinta. Za ka gane hakan ne ta hanyar ɗinkin da ke jikinta, wanda ya nuna duk wata baiwa da Allah ya yi mata. Gaba da baya dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai dai mu ce masha Allah. Daga can gidan Anty Halima kuwa babu wani zaman lafiya a tsakaninta da mijinta. Tun ranar da ya shigo mata da wata budurwa mai suna Saffa. Ta shigo cikin gidan ɗauke da jakarta babba guda ɗaya, sai mai binta ƙanana guda biyu, sai wata 'yar ƙarama mai ɗauke da kayan kwalliya. A cikin sauran kuwa ko da ba a faɗa ba, da gani ka san kayan sawa ne da takalma da wasu kayan na amfanin 'ya mace a inda ba gidansu ba. Saffa ta sanya ɗan siririn ƙugunta a kan wata kujera ta zauna cikin tunanin irin kallon da Anty Halima take mata na tuhumar wace ce, daga ina ta zo, me kuma ta zo yi, sannan me za ta yi da ta ganta ɗauke da kaya niƙi-niƙi ba tare da an sanar mata ba. Ta dai ga baƙuwar kamar 'yar gudun hijira. Anty Halima tana da ƙiba sosai, sai dai ƙibarta ba ta hana ta yin duk wani aikace-aikace na cikin gida ba. Duk da cewa wata rana mijinta, Yaya Yusuf ɗin, baya ƙin taya ta aikin. Yakan yi ƙoƙarin taya ta komai. Wata rana ma suka raba aikin biyu, kowa ya ɗauki ɓangarensa. Har ma su yi ta yin rige-rigen gamawa, wanda ya fara gamawa zai zo ya ta tsokanar wanda bai gama ba. Daga ƙarshe idan wanda ake tsokana ya ji haushi, sai ya bi wanda yake tsokanarsa da gudu, ya ta zagaye cikin gidan har ta kai ga an shiga ɗaki, ko ma tun a waje a rungume juna cike da soyayya, suna shafa junansu, suna taɓa wasu gurare a jikinsu da zai saka su yi dariya. In kuwa abin ya kai ga shiga ɗaki, sai dai ka ji ana ɗan ƙaramin numfashi da nishi, alamun dai an shiga shashin dama fura da nononta. Bayan ta gama ƙarewa waɗannan masoya kallo, sannan ta ga yadda yake nuna mata soyayya da nuna kulawa da tarairaya ta zamani. Ba ta yi aune ba, sai ta ji waɗannan hawayen sun kuma dawowa fiye da na da. Nan fa hankalin Ikram ya ƙara tashi.
Ta kau da kanta gefe, amma hakan bai hana ta kukan ba. Har dai masoyan suka tsallako, tana bin su da kallo. Suka ratse tsakiyar babura da motoci suka wuce. Bakinta a buɗe tana kallon fulawar hannayensu. Mai babur ya ce, "Ya kamata ki faɗa min daidai inda za mu tsaya." Ikram ta juyo cikin ƙuna ta ce, "Layin gaba za ka shiga. Zan nuna maka ƙofar gidan da za ka tsaya." Ta ɗauki miro ta fara gyara fuskarta. Bayan Anty Halima ta gama ƙarewa Saffa kallo, sai ta yi ɗan ƙaramin tsaki, ta kaɗa kai ta kama hanyar falonta na cikin ɗakin da take shiga. Ta bar Saffa a falon farko a zaune, ranta bai mata daɗi ba, ganin yadda ita Haliman ta karɓe ta. "Ki yi haƙuri, kar ki damu," in ji Yaya Yusuf, yayin da yake ƙoƙarin cire babbar rigarsa ya ajiye a kan wata kujera a falon. Sannan kuma ya ɗauki jakar Saffa ya yi sama da ita, yana mata nuni da ta biyo shi. Nan da nan ta tashi tana tunanin hawa. Ta kuma kallon ƙofar ɗakin da Anty Halima ta shiga. "Ki taho mu je na ce miki," in ji Yaya Yusuf. Ya ƙara faɗa mata yana kallon ta cike da ƙwarin gwiwa da ƙarfin yin abin da yake so a cikin gidansa. Saffa ta bi shi sama, kamar dai don ita aka yi ɗakin da ta shiga. Komai ka gani a ciki sabo ne, in banda takalmansa da ke saƙale a jikin bangon ɗakin. Tetris tana kallon ko'ina, tana kuma kallonsa. "Zauna," ya ce mata, yana ƙarewa duk sassan siririn jikinta kallo. Babu shakka ji yake a zuciyarsa wannan yarinyar ta gama tafiya da imaninsa. Ganin yadda komai take yi tana yi ne cikin salo, kisa da yanga. Ba ta sauri, duk da tana da siririn jiki, amma tana da tudu na mazaunai. Tana da ƙiba ta saman ƙirjinta, sannan tana da gwalangwaso da shagwaɓa lokacin magana. Ita ma tana kallonsa cike da wasa da idanunta kamar tana miming ɗin waƙa. Yaya Yusuf yana gab da fita, ta koma gabansa ta tsaya cikin yanayin ɗaukar hankali, ta ƙarasa gab da shi ta tsaya. Ta ƙura masa idanu tana riƙo gaban rigarsa, yayin da shi ma yake kallonta, cike da tsaguwar ta fara yi masa koma menene, don hankalinsa ga dukkan alamu ya tashi. "Ikram, nan ne ƙofar gidan, ɗauko min da jaka." Tana ƙoƙarin ɗauko masa kuɗinsa ta bashi, ta ja jakar. Daga baya ta ga fitowar Azima, tana kare da waya, tana ta faman dariya, har ta ƙaraso. Sai ta ga Ikram, nan da nan ta yi murmushi, ta katse wayar tana cewa, "Babe, 2 minutes, zan kira ka yanzu." Ta rungume Ikram sosai tana cewa, "Shegiyar, ashe dai ba a manta da mu ba." Suka yi dariya suka kama hanyar shiga ciki. Suna ta shewa. "Na ji daɗin ganin ki ƙawata," in ji Azima. "Na ga duk kin rame fa wallahi, da kin fi kyau. Me yake damun ki? Kyakkyawar mace kamar ki, amma kalli yadda kika koma." Ikram ta kalle ta ta ce, "Babu wata matsala, kawai dai abubuwa ne suka yi min yawa shi yasa kika ganni haka. Amma dai komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah." "To Allah ya sa haka," in ji Azima. "Ki tashi ki wanka, bari in dafa mana abinci. Ki tashi ki wanka, bari in dafa mana abincin da muka saba ci." "To ba damuwa," in ji Ikram. Ta miƙe tana ƙoƙarin gyara jakarta, yayin da Azima ta kama hanya zuwa cikin. "Kar ki min komai yanzu, ki bari a jima kaɗan. Ni ma dai duk yanda kike ji haka nake ji. Jira ni ina zuwa yanzu." Cikin yatsune fuska Saffa ta ce, "Ina za ka tafi ka bar ni? Alhalin kana ganin yadda nake son zama kusa da kai. Kuma kai ma shaida ne. Kuma me za ka kawo min? Kawai ka bar shi tun daga ka." Tana kallon cikin idanunsa, yayin da ya kasa ko motsi shi ma yana bin ta da kallo. Ta fara motsa idanunta kamar mai jin bacci. Tana ƙoƙarin faɗawa kan ƙirjinsa. Sai suka jiyo bugun ƙofar ɗakin da suke da ƙarfi kamar za a ɓalle ƙofar. Yaya Yusuf ya tafi ganin ko me ke faruwa. Ya tarar da Anty Halima a tsaye a bakin ƙofar kamar an ƙwace wa kura nama. Tana haki tana ƙoƙarin shiga cikin ɗakin. "Ina za ki je? Ina za ki je?" In ji Yaya Yusuf. Ya kalle ta cikin faɗa. "Ciki zan shiga." Ya kalle ta ya ce, "Me za ki yi a ciki?" "Abu zan ɗauko," ta faɗa tana ɓata rai. Yusuf ya ce, "Faɗa min ko menene, faɗa min ko mene sai in ɗauko miki. Tunda dai kin san da baƙuwa a cikin ɗakin ko?" "Ba magana nake yi akan baƙuwarka ba. Ina magana akan uzurin da ya kawo ni ne." Ta kuma kama hanya za ta shige. Ya tare ta ya ce, "Ba daidai ba ne kin san da mutum a guri, ki ce sai kin shiga. Ina ganin kamar yin hakan kamar bai kyautu ba." Ya kalle ta ba tare da ya ji komai a ranshi ba. Halima ta dakata da ƙoƙarin shigar ta ɗakin. Ta ƙura masa ido, ta kuma cire kunya ta ce, "To, kai kenan daidai ka aikata. To, Ai kenan daidai ka aikata da ka kawo min karuwa ƙazama cikin gidana, kuma don wulaƙanci ma ta taka min kafet, sannan ta zauna min akan kujera da ƙazantar jikinta, saboda kana taƙama da gidanka ne, sannan tsabagen cin fuska ka ja ta ka zama ɗan dakonta kuka shiga ɗakin. Kuka shiga sabon ɗaki da ko ni kaina ban taɓa shigarsa na kwana ko na kwanta a kan gadon ba. Yaya Yusuf yana ci gaba da kallonta ba tare da ya musa mata ba. Ta ci gaba da cewa, kenan ka gyara ɗakin ne saboda kawo matan banza suka gaza zaman aure suka zaɓi yawo a kwalta da bin maza lungu da saƙo? Ba laifinka ba ne. Laifina ne da na bari tun farko ta shigo min falo. Ban karya mata ƙashin kafaɗa ba. To bari na fito da ita, idan ya so sai ki karya duk inda kike so a jikinta. Tunda kin faɗi duk abin da ranki yake so. Ai yanzu ma baki makara ba. Ya juya ya shiga ya bar ta a tsaye cikin mamakin da gaske yake turo tan zai yi ko kuwa. A gidan Azima, tunda Ikram ta shiga ɗaki bata cire kaya ba. Tana zaune tana ta faman zabga kuka. Ta rasa ko me yake mata daɗi a rayuwarta. Ta je bakin madubin ɗakin da Azima take yin kwalliya. Ta ƙura wa kanta ido, ta ƙare wa kanta da kanta kallo. Tana kuma faɗar wasu abubuwa kamar wadda ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Bayan hawaye sun gama jiƙa mata fuska da gaban hijabinta, ta ce, "Wayyo, na shiga uku, me yake faruwa da ni ne? Meye matsalata ne?" Ta ci gaba da kukanta, tana ta famar tuhumar kanta. Yanzu kenan haka zan ci gaba da rayuwa? Kenan babu wata hanya da zan samu farin ciki kamar yadda sauran mata suke samu? Me na rasa ne? Me bani da shi? Ko dai bani da abin da zan ɗau hankalin maza ne? Kina da shi, sannan baki rasa komai ba Ikram. Ki daina kuka. Ikram ta yi shiru kamar bata yi kukan ba, yayin da ta ji muryar Azima a cikin kunnenta. Ta juya da mamaki tana cewa a ranta, kenan Azima ta ji duk abin da nake faɗa? Kenan ta gama sauraron duk abin da nake ɓoyewa? Hannun Azima ne ya sauka akan fuskar Ikram, tana share mata hawaye, tana shafa kanta kamar tana lallashinta. Duk da bata gama fuskantar dalilin Ikram na yin wannan maganar ba, ta dai bar abin a ranta. Ta lallaɓa Ikram, ta sa ta shiga banɗaki ta yi wanka, ita kuma ta koma falo tana zancen zuci. Kenan akwai dalilin da ya sa Ikram ta zo gidana? Shi ya sa tun farkon ganinta na ga ta rame ta canja? Ba kamar sanda muna makaranta ba, yarinyar da kaf matan department ɗinmu, sai an yi da gaske za a samu wanda ya kai ta kyau, da diri da iya sa kaya da ado da ƙoƙarin karatu. Amma yanzu kalli Ikram ka ga yadda ta koma, kamar wadda ta haihu a hannun mugun miji. Gidan Yaya Yusuf. Sabba ta fito daga ɗakin tare da Yaya Yusuf. Ta sunkuya a gaban Anty Halima cikin ladabi ta ce, "Ina wuni, Anty?" Anty Halima ta daka mata harara, cike da haushi ta ce, "Na fi ƙarfin wannan barikin taki, na miki nisan da ko bacci nake, ke baki isa kin doso inda nake ba, don haka bana buƙatar gaisuwarki ta ƙananan 'yan bariki." Yaya Yusuf ya kalle ta ya ce, "Ita fa ba wai jinki take ba. Ta girma da wuce wannan babin naki. Kawai dai ita buƙatar ta ki amsa gaisuwarta." Ko ba zan amsa ba, ita har ta kai matsayin da za ta gaishe ni na amsa? Ai mutunci na ya fi ƙarfin na amsa wa wadda bata san kanta magana ko gaisuwa ba. Duk abin da take yi, Saffa tana sunkuye, bata miƙe ba, kuma bata ce uffam ba, saboda abin da Yaya Yusuf ya bata umarni ta yi kenan. Amma yanzu ba wannan maganar ake yi ba. Yayin da Saffa take wannan jiran a zuciyarta, sai ta ji Yaya Yusuf ya ce, "Za ki iya tashi mu koma ciki." Nan da nan Saffa ta miƙe ta shiga gaba, shi kuma ya bi ta a baya, ya ja ƙofa ya rufe. Ta je tana jijjiga ƙofar, tana cewa, "Wallahi sai ka buɗe, kai dai koma me za a yi a yi a gabana." Ba su kula ta ba, ta nemi guri ta zauna a jikin ƙofar. Daga can ta fara jiyo ƙauri yana tashi daga kicin, ta miƙe sumbar za ta tafi. Wani irin nishi da ƙarar abubuwa daga cikin ɗakin tana shigo mata kunne.